Obi ya yi alƙawarin cewa idan aka zaɓe shi shugaban ƙasa, gwamnatinsa za ta tabbatar da samarwa, watsawa da kuma rarraba megawatt 10,000 na wutar lantarki a faɗin Najeriya cikin shekaru 4. Tsohon gwamnan jihar Anambra ya bayyana cewa wannan buri mai yiwuwa ne kuma yana da matuƙar muhimmanci wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, ƙara yawan ayyukan yi da kuma inganta rayuwar al'ummar Najeriya. Sai dai duk da wannan alƙawari, Obi bai bayyana cikakken tsarin da zai bi ba wajen cimma burin. Ya ce shugabanni ba lallai sai sun fito fili suna bayyana dukkan dabarunsu kafin su hau mulki ba, yana mai jaddada cewa abin da ya fi muhimmanci shi ne mutane su duba nagarta, amana da tarihin ayyukan wanda ke neman shugabanci. A cewarsa, masu kaɗa ƙuri'a ya kamata su mayar da hankali wajen tantance cancanta da ƙwarewar ɗan takara, maimakon jiran a bayyana dukkan tsare-tsaren dalla-dalla tun kafin zaɓe. Najeriya dai ta shafe shekaru tana fama da matsanancin ƙarancin wutar lantarki. Duk da sauye-sauye da saka hannun jari da aka yi a ɓangaren makamashi, matsalolin ƙarancin samar da wuta, lalacewar layukan watsawa da kuma matsalolin rarrabawa na ci gaba da haddasa yawan katsewar wutan, lamarin da ke da matuƙar shafar gidaje, kasuwanci da masana'antu a faɗin ƙasar. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun kashe mutane biyu tare da yin garkuwa da mutum 17, ciki har da marayu uku, ƙaramin yaro mai shekaru 5 da mata masu aure, a wasu hare-hare da suka kai a ƙananan hukumomin Sabon Birni da Wurno na jihar Sokoto. Rahotanni sun ce maharan sun kai harin ne a daren Talata zuwa safiyar Laraba, inda suka yi amfani da ruwan sama mai ƙarfi wajen kutsawa cikin al'umma. A ƙauyen Tara da ke Sabon Birni, maharan sun yi garkuwa da mata biyu masu aure tare da yara biyar, inda uku daga cikin yaran marayu ne, yayin da biyu daga cikinsu ke tsakanin shekaru 5 zuwa 9. Harin ya kuma yi sanadin mutuwar wani mutum mai suna Nazifi Lawali, tare da jikkata wani da aka harba a ƙafa, wanda aka kai asibiti domin samun kulawa. A wani makamancin harin da aka kai ƙauyen Gidan Daji Alkammu da ke Wurno, 'yan bindiga sun kashe mutum ɗaya mai suna Hussaini, sannan suka yi garkuwa da wasu mutum 10, ciki har da mata shida da maza huɗu. Mazauna yankunan sun koka kan yadda matsalar tsaro ke ci gaba da ta'azzara, suna bayyana cewa rashin tsaro ya sa da yawa daga cikinsu ba sa iya kwanciyar hankali. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Sokoto ta ce tana ci gaba da bincike kan lamarin.
Ɓangaren masu rinjaye a Majalisar Wakilan Najeriya ta yi kira ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya mayar da hankali kan harkokin gudanar da mulki wajen magance ƙalubalen tsaro da matsalolin tattalin arziki ko kuma ya sauka daga muƙaminsa. Suna mai gargaɗin cewa Najeriya na fuskantar abin da suka bayyana a matsayin mafi munin yanayin rashin tsaro da rashin tabbas a ɓangaren shari'a da koma bayan dimokuraɗiyya daidai lokacin da ake fuskantar zaɓen shekarar 2027. 'Yan majalisar sun kuma yi kira ga shugaban ƙasa da ya dakatar da harkokin siyasa na neman sake zaɓensa ta hanyar mayar da martani don magance ƙalubalen tsaro da ke ƙaruwa da matsalolin tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta. Shugaban marasa rinjaye na majalisar, Fred Ajabi, ya yi wannan kira ne a lokacin wani taron manema labarai da 'yan majalisar adawa suka gudanar a Majalisar Dokokin Ƙasa da ke Abuja a ranar Laraba, inda suka zargi gwamnati da fifita siyasa fiye da ƙalubalen da buƙatun gaggawa. Wannan kiran da 'yan majalisar adawa suka yi na zuwa ne bayan ƙaruwar matsalolin tsaro a faɗin ƙasar, ciki har da sace yara 'yan makaranta a jihohin Borno da Oyo da har yanzu suke hannun 'yan bindiga, sace ɗalibai a Kogi, da mutuwar tsohon kakakin rundunar sojin Najeriya, Manjo Janar Abubakar Rabe mai ritaya, a maɓoyar masu garkuwa da mutane da sauransu.
Al'ummomi a faɗin jihohi, musamman arewaci kamar Plateau da Kwara da Niger da Benue da Sokoto da Zamfara, sun fuskanci hare-haren da kashe-kashe daga 'yan bindiga wanda ya kai ga korar ɗaruruwan mazauna. Ranar Talata, shugabannin addinin Musulmi da ɓangaren Katolika na Najeriya sun nuna damuwa kan yanayin tsaron ƙasar, inda suka yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakan gaggawa don daƙile ci gaba da kashe-kashe, sace-sacen mutane da sauran ayyukan ɓata gari.